Ya faɗo ya ɗauke, no condition is permanent, wire against indiscipline.
Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Sanin Doka da ya saba zuwa a kowane mako a tashoshin rediyo Kano AM da FM tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Wani cin hanci zuru kudu koko a isa ande an kashe wannan inji gwamnatin ta tarayya. Ismogal ƙetarewa da abinci ko shigowa da ƙwayoyi an kashe wannan inji gwamnatin ta tarayya. Uwa cikin gida ko dara ko karta an kashe wannan inji gwamnatin ta tarayya. A kowa banza dara cikin gida ya karta ko ya caca ne an hana wannan inji gwamnatin ta tarayya.
Shirin na Sanin Doka shiri ne da ya saba tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan batutuwan da suka shafi al'umma, walau na jin daɗi ko akasin haka, inda a wannan makon shirin ya karɓi bakuncin gogaggen lauya, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Ungogo, Barista Ahmad Abubakar Gwadabe, wanda za mu tattauna da shi kan batutuwan da suka shafi ƙudurin dokan nan da ya kasa tsallake karatu na uku a zauren majalisar dattawan ƙasar nan, da ya shafi gyaran kundin haraji da ma irin dokokin da suka samar da majalisa da kuma cikakken ayyukansu.
Sunana Ahmad Abubakar Gwadabe, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya reshen Ungogo.
To barista, a yau za mu kalli batun da ya shafi majalisar tarayyar ƙasar nan ne. Kasancewar a ƙasar nan muna da majalisu guda biyu a matakin tarayya, da ta wakilai da kuma ta dattijai. Shin wace doka ce ta kafa waɗannan majalisu, kuma ya ma dai aka yi suka samu?
To, kamar kullum, ka san shi kundin tsarin mulkin Najeriya nan shakundum ne, komai ya tattare shi. Su majalisar dokoki ko kuma wakilai sun samu ne a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda muke yin tsarin presidential system na federaliya kenan, da shugaban ƙasa mai zaɓaɓɓe mai cikakken iko, sannan kuma da 'yan majalisa. Majalisar nan ta haɗa, kamar yadda ake faɗa, bicameral ne tsarin majalisu guda biyu, ta wakilai da ta dattawa, wanda kowace jiha tana da wakilci, wakilcin ɓangaren majalisar dattawa da wakilcin ɓangaren majalisa, ɓangaren house kenan, wakilai. So wannan shine tsarin da muke tafiya a kai.
To barista, kusan a iya cewa suna yin aiki ne mai kamanceceniya. A duk lokacin da aka ce an aika wani ɗan majalisa ko an zaɓi wani ɗan majalisa, ana sa ran zai gudanar da aiki ne da ya shafi yin doka kai tsaye a matakin ƙasa. Shin in an ce wannan aiki na yin doka, wace irin doka suke yi ne?
To, su 'yan majalisa suna yin duka dokokin da suka shafi tsarin gudanar da rayuwar 'yan ƙasa. Dukkanin wani abu da ya shafi ɗan ƙasa su suke gudanar da dokokinsu. To, idan aka tashi 'yan majalisa aka tashi yin doka nan, ba wai lallai sai 'yan majalisa ne za su kai ƙuduri ba wanda ake maganar bill. Akwai wanda ake maganar sponsoring na bill. Bill nan zai iya fitowa daga masu zartarwa kamar ɓangaren shugaban ƙasa kenan, ko kuma wani ɗan majalisa zai iya kai ƙuduri bill kenan, walau ɗan majalisar wakilai ne ko kuma sanata, wanda kowanne ɓangare na majalisa za a Tura musu da wannan draft ɗin, shi ake kira draft. Shi kuma draft masana ne suke zama su rubuta shi a matsayin ƙudiri cewa ya ƙunshi dokoki ko kuma abun da ake so ya zama doka. To shi ɗan majalisar da ya kai wannan ƙudurin zai gabatar da shi ga sauran 'yan uwansa. Idan ɗan majalisar wakilai ne ya kai, to dole za a sanar da su ma 'yan majalisar dattawa domin a zo a duba. To mataki-mataki ne na ƙudiri kafin ya zama doka, stages. Na farko akwai gabatar da shi kansa ƙudurin in an rubuta shi, wanda ya fito walau daga sanata ko kuma ɗan majalisar wakilai ko kuma shugaban ƙasa. Za a gabatar da shi gaban majalisa, sai a zo karatu na farko. Za a samu quorum. In 'yan majalisa sun haɗu, za a gabatar musu da wannan ƙudurin don a yi karatu na farko. Wannan shi ne kamar introduction, gabatar da ƙudurin, cewa shi wanda ya sponsoring ƙudurin ko wanda ya kawo ƙudurin, to ga ƙuduri na da nake so, sai a karanta shi. Karatu na farko kenan. Sai daga baya a zo karatu na biyu. A karatu na biyu shine za a yi abin da ake kira debate ko tattaunawa ko muhawara domin a duba cancanta wannan ƙudurin ko kuma rashin cancantarsa. In ya cancanta, to za a tafi mataki na gaba. Mataki na gaba shine za a gabatar da wannan ƙudurin gaban kwamiti. Akwai ko ya danganta da irin ƙudurin da ake so a yi. Kamar yanzu misali ƙudurin da yake ya jawo tattaunawa ko muhawara ta jama'a, na misalin ƙudurin nan na maganar gyaran dokar haraji. To idan an zo wannan stage ɗin kwamiti, shi a kwamitance za a nemo masana masu ruwa da tsaki akan menene misali haraji, ya ya kamata zama, ana so a ji ra'ayinsu ko shawararsu. To a wannan matakin kwamiti shine za a zo a yi abin da ake kira public hearing, tattauna, a kirawo masu ruwa da tsaki wanda ta iya yiwa sun haɗa da al'ummar gari da dattawan gari da mutanen gari domin a tattauna a ga me ya kamata a yi a kwamitance. In an haɗa kwamitin mutane masu ruwa da tsaki wanda masana kenan akan abin. So daga nan kuma sai a tafi mataki na biyar, shine abin da su 'yan kwamiti suka tattauna suka faɗi shawarwari, to za a dawo a yi rahoto ga 'yan majalisa ce to mu ga abin da muke gani, misali kamar kenan recommendation, da kuma in akwai gyara gyare-gyare da ya kamata a ce an samu a cikin wannan ƙudurin, to sai a zo a dudduba ce to muna so a gyara sashi na kaza ko kuma muna so a gyara abin da ake so ya zama doka a guri kaza, a guri kaza, kafin a zo karatu na uku kenan. To karatu na uku kamar shine mataki na shida a matakan. Za a zo a yi masa karatu na uku. Membobi ko kuma 'yan majalisa da sanatoci za a zo a wajen karatu na uku. To a wajen karatu na uku nan ne za a yi kamar ƙuri'a, a ce wa'yanda suke so a wannan ƙudurin ya zama doka su goyi baya, wa'yanda ba sa so ya zama doka su faɗa. To kaga a nan za a tantance a gani mafiya yawa ne suke so ya zama doka ko kuwa masu ƙaranci ne a karatu na uku kenan. To a karatu na uku nan idan aka yi masa karatu na uku aka yadda cewa to zai zama doka ko kuma ga gyare-gyaren da ya kamata a yi, to shine wannan za a ce an yi passing bill ɗin, ma'ana ya tafi, ana so a tabbatar da shi ya zama doka. To mataki na bakwai kenan na passing, na gabatar da shi, ma'ana za a mayarwa da shugaban ƙasa, sai a kai wa shugaban ƙasa mataki na takwas kenan wanda ake so ya assenting, yadda da shi ko kuma ya rattaba hannunsa akai cewa ya zama doka. In ma'ana kenan idan ƙudurin daga ɓangaren majalisa ya zo, za a kai wa shugaban ƙasa isa hannu. Haka ma in ƙudurin daga ɓangaren sa ya zo, in ya wuce wa'annan matakan karatu na ɗaya, karatu na biyu, karatu na Uku da kuma matakin kwamiti. Bayan an gama tantancewa, an yadda cewa zai zama doka, sai a mayar masa don iya amince ya sa hannu. To a wannan kamar wannan ƙuduri da shugaban ƙasa ya gabatar wanda ake ta muhawara a kai, idan wala Allah a ce 'yan majalisa sun ƙi yadda da ya zama doka, to za a mayar masa. To idan an mayar masa, shi kuma doka shi ma ta ba shi dama, yana da veto power, abin da ake kira veto power, ƙarfin zartarwa. To zai ce, "A'a, ni dole sai wannan abin ya zama doka." Zai exercising veto power ɗinsa. To ko da a wannan ɓangaren in ya ce zai yi veto power, dole fa sai ya sake mayarwa da 'yan majalisa cewa, "To ni na ce lalle abin nan, ku kun ce ba zai zama doka ba, ni na ce to ina so lalle ya zama doka." To anan kuma 'yan majalisa za su sake tattaruwa, dole a sami kaso 2 cikin 3 na 'yan majalisa su ce ba su yadda ba su kuma. Idan suka ce ba su yadda ba su uku, to kuma bayan da shugaban ƙasa zai yi, sai dai ya yi haƙuri, wannan ƙudiri ba zai zama doka ba. In kuma ba a samu kaso 2 cikin 3 ba, to kaga kenan wannan abu ya zama, wannan ƙuduri ya zama doka kenan. Shugaban ƙasa ya sanya masa hannu ya amince, sai ya zama doka. To sai kuma mataki na ƙarshe wanda in ya samar hannu ya zama doka, sai a zo a yi gazetting ɗinsa, a mai da shi a littafi, a buga shi, sannan a yaɗa shi, a ci gaba da amfani da shi. To wayannan su ne matakai kafin, sai an bi kamar matakai wajen takwas kafin a je mataki na tara na buga doka. Ba wai haka kawai daga shugaban ƙasa ya kawo ƙuduri ba a ce ya zama doka. Dole sai an bi wa'annan matakan. Wa'annan su ne matakai da ake bi, sannan kuma akwai tsari shi ma wajen bin matakan.
To barista, kusan idan muka kalli wannan doka ta haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya kawo da kansa a matsayin daga ɓangaren zartarwa, wasu al'ummar ƙasa na hangen cewa kamar ya bijirewa shawarwari da majalisar tattalin arzikin ƙasa ta bayar, wanda gwamnonin jihohi suna ciki, musamman na nan arewacin Najeriya. Shin kana ganin wannan doka, idan har su gwamnonin ba su amince ba, za ta iya samun tasiri, kasancewar jiha a ƙarshe dai za ta koma a yi aiki da ita?
To ka kamar yadda muka faɗa, matakai akwai tsari. Tun da yanzu za a koma gaban majalisa a yi muhawara, a tattauna wannan dokoki. Kaga kowace jiha tana da sanatoci guda uku, kuma akwai 'yan majalisa na tarayya akalla guda takwas na kowace jiha. To shi matakin wannan tabbatar da doka, idan ya samu goyon bayan mafiya yawa, to kaga bayan da za a yi, gwamnoni sai dai su yi haƙuri kuma zai tafi. In kuma bai samu goyon bayan mafiya yawan 'yan majalisa ba, to kaga shi ma shugaban ƙasa sai dai ya haƙuri, ƙudurinsa ba zai wuce ba. To shi yasa za ka ga majalisa, 'yan majalisa suna neman goyon bayan 'yan uwansu na wa'yansu jihohi ko na wa'yansu ɓangarori. Shine kamar ma'ana abin da ake kira lobbying. To su gwamnoni abin da za su yi, tunda suna tare da 'yan majalisar su, in mafiya yawansu ba sa son wannan ƙudurin ya wuce, to kaga su ma za su yi ƙoƙari su ja hankalin mambobinsu ko kuma 'yan majalisa domin su lobbying, su nemi goyon bayan sauran 'yan uwansu 'yan majalisa don ƙudurin ya wuce ko kuma kada ya wuce. Amma dai abin da ya kamata a yi, abin da masana suke ta ba da shawara, a yi ma dokokin duba na tsanaki kamar yadda muka faɗi wa'annan matakan. Ai za a iya dubawa a ga menene illar da kuma rashin illar, sai kuma a fitar da abin da ake ganin zai kawo wa wani ɓangare ko wata jiha illa a ciki, a bar abubuwan da suke da kyau a ciki.
Mai saurare, kada dai ka shafa, shirin na Sanin Doka kake saurare, inda a wannan makon barista Ahmad Abubakar Gwadabe ke yi mana ƙarin haske kan matakan da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu zai iya ɗauka na ganin cewa kundin dokar nan idan har ya dawo majalisa ya tsallake.
A yawon bindi almajirai kama 50, mallami guda ya kwashe su
Mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To madalla.
To bari samu ɗan koma baya mu kalli batun yadda ake zargin idan har wani ɗan majalisa ya kai ƙuduri, gabanin a ce ya tsallake wannan karatu hawa-hawa, sai masu gidan rana sun gifta. Ko kuma a ɗaya ɓangaren ana iya cewa kai ƙuduri ya samu ya tsallake abu ne da yake buƙatar ɗaukar nauyi da kuma kashe wasu kuɗaɗe masu nauyi. Shin in har hakan ta tabbata, me kake ganin yana jawo haka?
To, ni a fahimta ta, wala Allah ko wani interest, misali wani ra'ayi na ƙashin kan wani, ko kuma sha'awa cewa kaza sai ya faru ko an tabbatar da abu kaza ya zama doka. Wala Allah akwai wani alfanu da wani ɓangare yake so ya riƙa samu. To wannan shine yake kawo cewa doka ta dace ko bata dace ba, ko za ta amfani al'umma ko ba za ta amfani al'umma ba. Kuma kamar yadda dai aka sani, ana ta ƙorafi akan irin wayannan abubuwan, kuma masu ruwa da tsaki suna ta jan hankali cewa duka irin wayannan abubuwa ko kuma zarge-zarge da ake yi na masu gida rana suna giftawa, 'yan majalisa su riƙa ƙoƙari ana kaucewa wa'annan abubuwan, su riƙa duban tsakaninsu da wa'anda suke wakilta, me suka tura su su wakilce su, menene zai amfanar da su, menene kuma zai cutar da su. Kada ɗan majalisa ya riƙa ko sanata ya riƙa kallon abin da zai amfanar da shi na yanzu, a'a, ya riƙa hangen gaba. Misali yanzu idan yana kai, ta iya yiwuwa in yi wani abu wanda mutanensa ba su ji daɗi ba, idan an zo wannan masu gida ranan ba lallai su iya yin tasiri ba nan gaba. To wannan dai shi ne ni a fahimta ta yake kawo. Amma in za su jajirce su tsaya, abubuwan da ake ba su na ɗan allowances da kuma albashi kala-kala ya ishe su rayuwa, ya ishe su duk abubuwan da suke so su gabatar, ba sai an yi hangen wani abu ba.
To barista, a gefe guda kuma akan yi zargin wasu daga cikin 'yan majalisu suna shafe tsawon shekaru da aka zaɓe su har watakila lokacinsu na zangon zaɓe ya ƙare ba tare da sun kai ƙuduri ko da ƙwaya ɗaya ba, yayin da wasu kuma akan je a gefe guda su kuma suna kai ƙuduri kusan ko da yaushe. Shin me yake jawo haka? Rashin gogewa ce ko dai ƙudurin ne babu a mafi yawan lokuta?
Eh to, ba za a ce babu ƙuduri ba, saboda akwai abubuwa da al'umma suke buƙata a yi na gyara da kuma abubuwa da ɓangaren zartarwa ko ɓangaren 'yan uwansu abokan aiki suke gabatarwa. Mafiya yawa za ka ga abubuwan da yake kawo wannan illar shine rashin, a wani lokaci mafiya akasari za ka ga rashin cancanta. Idan wanda kuka tura ya cancanta, to zai muku wakilci na gari. Amma in wanda kuka tura bai cancanta ba, saboda ta iya yiwuwa wani abu ne wanda ko kamar guguwa ce ta zo ta sa ya wuce, to kaga ko za a sami illa, za a samu koma baya, ba za a ga daidai ba, ba za a ga yanda ake so ƙudiri ya tafi ba, saboda wanda kuka tura ɗin ba zai iya gabatar da komai ba. To cancanta ya kamata a riƙa dubawa duk lokacin da ya tashi, amma ƙudiri da abubuwan da ya kamata a kai gaban majalisa ai suna nan bila adadin da yawa, kawai sai dai rashin cancanta ɗin.
To ya kake ganin umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na cewa a koma a haɗa hannu guri guda da ma'aikatar shari'a ta tarayya da kuma su majalisun na dokoki da na wakilai don ganin cewa dai wannan ƙuduri an sake dawo da shi, an masa wasu gyare-gyare, kasancewar har yanzu dai yana nan akan bakansa cewa ba zai janye wannan ƙuduri na gyaran haraji ba?
To kaga idan aka koma gurin Ministry of Justice ko kuma ma'aikatar shari'a, ai mafiya yawa masana ne. Kamar yadda muka faɗa a matakin farko wajen draft, ai dama su wanda za su gabatar da wannan rubutun ko kuma wannan ƙudurin masana shari'a ne. To su kuma a nan yanzu kaga tun da an mayar da wanda suke da ruwa da tsaki, ai za a daɗa tsatsefe abin, a Auna me ake so, menene ba a so, kuma ku zo ku wanda aka tura wa su gamsar da 'yan majalisa cewa ga abin da, ga alfanun da al'umma za su samu ko kuma jihohi za su samu idan wannan ƙuduri ya tabbata. To kuma ka san duk dokoki, tunda doka ne ake yi, yau a ga kuskure, gobe a ga gyara. Ai ba za ka ce doka ta zama ta tsaya ba, ko kuma tun da aka ƙirƙiri Najeriya a ce a yi ta amfani da doka. Zamani yakan iya canjawa, tunda ba dokar Ubangiji ba ce. Ana iya duban wayansu abubuwa da ya kamata a gyara. Shi yasa aka koda kundin tsarin mulkin Najeriya, ai har yanzu ana buƙatar a ce an yi kwaskwarima a wayansu guraren, kuma wanda aka yi ta yi masa kwaskwarima, to dubawa dai za su yi su masana su ga menene ya cancanta a cire ko a gyara, menene yake da amfani ga al'umma wanda za a bar shi. Kuma kamar yadda muka faɗo matakan nan, ko da an je ɗin an ciccire abubuwan da ake so a cire ko an bar waɗanda ake so a bari, in an dawo, in ko da shugaban ƙasa ya ce lallai sai abin nan ya wuce, in 'yan majalisa kaso 2 cikin 3 ba su yadda ba, ai ba yanda zai ya tafi.
A taƙaice, wani saƙo ake da shi na ƙarshe cikin wannan shiri?
To, kamar yadda wannan ƙuduri yake gaban 'yan majalisa da kuma masu ruwa da tsaki, muna kira ga al'umma kowa a iya matakinsa ya dinga bibiyar masana dokoki da masana tattalin arziki da masana harkar haraji, domin mutum waye ga cewa abun nan yana da kyau ko ba shi da kyau. Kada mu riƙa ɗaukan wani ra'ayi ko wani ɓangaranci. A'a, mu duba mu gani menene yake da amfani gare mu, kuma mu zama muna sa 'yan majalisar mu a gaba, kuma muna da baki, muna fitowa gidajen jaridu muna bayyana ra'ayoyinmu na gaskiya. Wannan shi zai sa ɓangaren kowane ɓangare ya ci gaba. Muna nusar da waɗanda muka tura wakilci. Wannan shi zai kawo mana alfanu, kuma mutane, kamar yadda muke sha faɗa, su zama masu bin doka da oda. Komai akwai tsari kamar yadda muka zayyano ɗin nan. Ko walau shugaban ƙasa ko 'yan majalisa, ai ba wanda zai zo ya wa mutane ƙarfa ƙarfa. Majalisa tana da ƙarfi, shugaban ƙasa yana da ƙarfi, kowa yana da irin ƙarfin da doka ta tanadar masa. Kawai kowa ya aikinsa tsakaninsa da Allah da kuma abin da zai alfanar da al'ummarsa. Wannan shine kira gare mu.
Mai saurare, dududu kuma a nan shirin na Sanin Doka na wannan makon zai dasa aya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da jagoran shirin Comrade Abbas Ibrahim, sai bakon da muka tattauna da shi, gogaggen lauya Barista Ahmad Abubakar Gwadabe. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai wani makon da yaddan mai duka, inda za a ji mu da wani bakon.
A kawo ƙwayoyi ga ƙasa, mutane suna sha su haukace, yan hakan bai zama daidai ba. A ɗauke abinci a kai ƙasa waje, ana shigowa da wasu